تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa ne da kaddarawarsa muka sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na ɗaya na wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar almarhum Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a cikin wannan gari namu na Azare. Mun haɗu a yau ranar 12 ga watan Jumada Ula, hijira ta fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1443, kuma ya dace da yammaci na 16 ga watan 12, miladiya ta aihuwar Annabi Isa bin Maryam alaihi assalam shekara ta 2021, 2021, ana kuma wata na ƙarshe. Mun haɗu domin ci gaba da karatun Alƙur'ani kamar yadda aka saba gwargwadon hali. Muna roƙon mu'assasin wannan alkhairi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wanda ke jagorancin mu a yanzu a Sheikh Muhammad Sani Hajingir, Allah ya taimake shi da dukkan masu tallafa masa a dukkan matakai, ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, musamman jagoran mu cikin wannan jiha a Sheikh Salihu Suleiman, imamun Ahlus Sunna na garin Ningi. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imrana. Yau za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف تكفرون يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Subhanahu wa ta'ala, cikin wannan sura Allah maɗaukakin sarki ya ja hankalin masu imani cewar a kowane lokaci, a kowane zamani, idan mutane suka biye ta Yahudu da Nasara, to lallai kullum burinsu shine hassada ga masu imani. Kullum burin Yahudu shine ya zai mai da kai kai ma ba musulmi ba bayan ka ce kana da imani. Domin kamar yadda muka karanta a baya, Allah subhanahu wata'ala ya kira mu abota littafi. Allah ya ce: "Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wallahu shahidun ala ma ta'malun." Allah ya ce: "Lima takfuruna bi ayati llahi?" Dan me kuke kafircewa ayoyin Allah? Kenan kaga suna da sanin wannan addini na musulunci gaskiya ne, abinda Allah subhanahu wata'ala ya ko wannan manzo na ƙarshe da shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, gaskiya ne. Amma saboda tsaurin kansu da jayayya ba za su bu ba, domin an saukar da littafin ƙarshe a manzan ƙarshe a wani ba a cikinsu ba. To wannan sai ya zamanto in ka yi imani da wannan saƙo na musulunci da wannan littafi na Alƙur'ani, to kullum burin Yahudu shine yaya zai mai da kai bayan kana ganin kai mai imani ne, kana ganin kai musulmi ne, yaya zai mai da kai kafiri bayan ka ce kana da imani, kana tutiyar imani, amma baka sani ba ashe ka riga kame ka kafirta, ka bar addini. To shine Allah subhanahu wataala sai ya ja hankalinmu cikin wannan aya. Faƙala, sai Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu," ya ku waɗanda kuka yi imani. Allah ya kira masu imani bismil iman, da sunan imanin. Sai Allah ya ce: "In tudi'u fariqan minal ladhina utul kitaba," in fa kuka yi biyayya, kuka yi da'a, kuka bi wata jama'a, wani yanki daga cikin waɗanda aka ba su littafi, to fa burinsu shine yaruddukum ba'da imanikum kafiri, za su mayar da ku kafirai bayan da kun kasance kuna da imani. Ta yiwu ka ɗauka, to kuma ni yaya zan yi a ce ina musulmi, ina mai imani, kuma na yarda na bi Yahudu? A'a, ba sai ya ce ma ka bar addinin ba, sai ya kawo maka wata ɗabi'a ko wani hali ko wani yanayi, ka rinka wani aiki, ka rinka shiga wani yanayi, ka rinka aikata wani aiki, ko ka rinka faɗan wata magana, ko ka rinka shigan wani yanayi wanda wannan aikatawar ko shiga wannan yanayin zai iya mai da kai kafiri bayan ka kasance kana da imani. Kuma ba mu ba, tafi tun farkon safiyar musulunci, tun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana raye, hilar Yahudu, ƙoƙarinsu shine ya za su mayar da waɗanda suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan sun ce sun yi imani da Annabi, yaya za su mayar da su kafirai bayan sun kasance suna da imani. Wasu malama sun ce dalilin saukar wannan aya ya faru ne tsakanin abin da ke ya faru tsakanin Aus da Khazraj. Aus da Khazraj dukkan su ƙabilu ne na Larabawa da suke cikin garin Madina. Wayannan ƙabilu sun kasance a tsakaninsu akwai yaƙe-yaƙe da adawa mai tsanani. Amma lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya zo da wannan addini na musulunci da kuma wannan littafi na Alƙur'ani, sai Allah subhanahu wata'ala ya haɗa tsakaninsu. Da tsakanin Aus da Khazraj yaƙi ne, faɗa ne, adawa ce, gaba ce, akan abin da bai taka kara ya karya ba, akan ƙwan kaza sai a ɗauko ta kuba sai a kara, a kashe na kashewa. Wannan shine abin da ke tsakanin Aus da Khazraj. Amma da addinin musulunci ya zo, da Alƙur'ani ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da su, sai Allah ya haɗa tsakaninsu kamar yadda za mu ji ayar gaba. Suka zamanto ‘yan uwan juna, masoya juna, masu ƙaunar juna. To wata rana Wani Bayahude sai ya wuce, da ya zo zai wuce sai ya ga ga Aus, ga ma'ana ga 'yan ƙabilun Aus, ga 'yan ƙabilun Khazraj suna zaune a majalisa ɗaya, ana zance, ga 'yan uwantaka, a yi raha, a yi abu. Ya ga gaba ɗaya sun zama ka jasadin wahidin, kamar jiki ɗaya. Wannan abu sai ya ɓata man rai, sai ya ji bai ji daɗi ba. Yau Aus ne da Khazraj suke shiri, yau Aus ne da Khazraj suka zama 'yan uwan juna. Yaya zai yi? Da ya tafi sai ya turo wani, ya ce ka tafi majalisar can, ga can sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aus da Khazraj, ka gansu suna zaune sun zama 'yan uwa, ka je ka tuna musu abin da ke tsakaninsu a baya. Sai ya zo majalisa ya same su, ya zauna a cikinsu. Ana cikin zance sai ce, a yau Aus ne da Khazraj kuka zauna a rumfa ɗaya, majalisa ɗaya, kamar ba ku ne. Sai fara tuno musu abubuwansu na jahiliya, abubuwansu na baya. Wane ya yi kaza, a rana kaza an yi kaza, an kaza. Shikenan sai hamiyatul jahiliya kawai ta shige su. Da ta shige su sai sashinsu kawai kowa sai ya tayar da jijiyar wuya. Kafin ka ce mai sai ana nema za a gwabza. Sai wani ya tafi da sauri ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewar ga abin da suke ƙoƙarin faruwa tsakanin kabilar Aus da kabilar Khazraj. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya taho da sauri. Annabi ya zo ya same su, Annabi ya tuna musu yadda ya same su a jahiliya, da yadda Allah ya shiryar da su, da yadda Allah ya ba su alkur'ani, da yadda Allah ya ba su imani. Sai kowanne kuma sai ya sauko. Bayan sun sauko suka yi nadama. Bayan sun yi nadama, kowa ya rungumi ɗan uwansa. Aka gane wannan sharri, wannan fitina ta wannan Bayahude ne. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar waɗannan ayoyin da za mu karanta su. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tudi'u fariqan min alladhina utul kitaba, in fa za ku yi da'a, in fa za ku bi wani yanki, wata jama'a daga cikin waɗanda aka yi baiwa littafi, yaruddukum, za su riddar da ku, ba da imanikum, bayan da kuna da imani, kafiri ne, su mayar da ku kafirai. Yan uwa, idan waɗancan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka samu madarar Qur'ani daga manzon Allah, suka samu karantarwa daga manzon Allah, suka samu shiriya daga manzon Allah, ar-rasulu baina uzhirihim, annabi yana bayyane, yana faro a tsakaninsu, sai wani Bayahude, sai shaidan yayi amfani da wani abu sai zai hada su su gwabza. Yaya kake ganin mu a yau idan Yahudi ya zo mana da wani abu ba zai iya hada mu mu gwabza ba? Ka duba, mutane suna da imani, ga musulunci ba, amma sai mutane su yi faɗa kan kulob ɗin ƙwallo. Sharrin waye? Sharrin Yahudi ne. Sai ga sun gwabza. Me yasa? Ya zagi Samuel Eto'o. Kuma waye Samuel Eto'o? Ko ya zagi wani ɗan ƙwallo, ko ya zagi wani kulob, ko kuma ana cikin kallo, shi wannan ɗan Arsenal ne, wannan kuma ɗan misali Manchester ne ko ɗan Liverpool ne, sai wani ɗan wasan su yi wani abu sai ce ji banza. Wa kake cewa banzan? Yanzu akan wannan sai a tada jijiyar wuya, sai kuma za a buga, sai za a gwabza, sai a yi fada, sai a daku. Alhali su menene? Musulmai ne masu imani. Amma yanzu za su yi fada akan me? Akan wani banza ɗan ƙwallo. Wannan sharri ne na Yahudu. Ko kuma kaga akan ɗan rawa, ko kuma kaga ƙasar da take musulmai. Shi yasa muke kira ga al'ummar musulmi, wallahi matasa, kar ku yarda da zanga-zanga. Wannan zanga-zangar ba addini bace. Musulunci bai taba cewa musulmi zai nemi haƙƙi ko zai nemi wani abu ko zai nuna rashin jin daɗinsa ta hanyar zanga-zanga ba. Wannan zanga-zanga karantar Yahudu da Nasara ne, wanda duk yake fitowa ya ce wai kun an waye, wani ma har ya rubuta alhamdulillahi mutanen arewa yanzu an fara wayewa, an fito kan titina ana zanga-zanga. Wannan ita ce wayewa? Wannan sharrin Yahudi ne. Zanga-zanga in kun fito, ƙarshenta Ta shiga ƙone-ƙone, ƙarshenta ta shiga sace-sace, ƙarshenta wasu kuma su fito su ce su kuma za su goyi bayan wanda kuke zanga-zanga a kansa. Sai me? Sai faɗa, sai kashewa, sai mutuwa. Wai shin ku duba ku gani, wani ƙasa ce suke zanga-zanga, zanga-zanga ta zama wasu alkhairi? Libya ne ko Syria ko Yemen ko wanda suke kwana-kwanan nan Sudan, ta zama musu alheri? Wallahi kar ku yadda a ce wai ku fito titina wai za ku yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba addini ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewar Annabi ya ce da sannu zai kasance a bayana al'athara, babakere daga shugabanni. Misali ma in ka ɗauka gwamnati ko wanda suke cikin gwamnati, babakere suke yi. To Annabi ya ce da sannu zai kasance a bayana babakere, abinda zai ishi mutum 1000, mutum ɗaya mallakar wa kansa. To sahabbai sai suka ce, to ya Rasulallahi, shin idan irin wannan abu ya faru ba za mu yi jayayya ba, ba za mu yi fito na fito ba da wayannan shugabannin? Sai Annabi ya ce musu, a'a, ku ba su abin da yake kanku, shine musu da'a, ku kuma ku roƙi Allah haƙƙinku, Allah kuma shine mafi sanin yadda zai fitar maka haƙƙi. In ka roƙi Allah, ka koma zuwa ga Allah, ka tsare dokokinsa, Allah shine mafi sanin yadda zai kawo ma jagora, yadda zai kyautata ƙasarka, yadda zai kawo ma sauƙi. Amma zanga-zanga, Allah ya sauwaka. Haka mutane su guji zanga-zanga, ko zama kuke a majalisunku, ku faɗakar da 'yan uwanku, ku ja hankalinsu. Wannan abin da ake nema a kawo mana shi, Yahudu da Nasara suke nema su kawo mana, su sa matasanmu a fita titina a yi zanga-zanga, to wallahi nema suke su rusa mu. Amma mu musulmai muna da abin da Allah ya gaya mana, muna da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Idan al'amari ya faru, yaya za a yi? Sai mu koma zuwa ga Allah. Yaya ake koma zuwa ga Allah? A yi masa da'a, a ambace shi, a tsatsare dokokinsa. Allah subhanahu wata'ala sai kyautata muku shugabanninku, sai ya yaye muku kunci da mummunan hali da kuke ciki. Amma zanga-zanga ba za ta yaye ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala ce za su mayar da ku kafirai bayan mai bayan da kun kasance kuna da imani. Sai Allah ya ce mai:
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Na'am. Allah ya ce wa kaifa takfuruna, ma'ana al'ajabi ne, abun mamaki ne. Wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku kafirce? Ta yaya za ku kafirce? Wa antum, alhali ku, tutla alaikum ayatullahi, ana karanta muku ayoyin Allah. Ta yaya za ku bi Yahudu? Ta yaya za ku bi Nasara? Ta yaya za ku yi koyi da munanan ɗabi'unsu alhali ku kuna da riƙe da Alƙur'ani, alhali ku kuna riƙe da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai abin da Alƙur'anin ya karantar da ku, akwai abin da sunnar Manzon Allah ta karantar da ku. Ta yaya za ku bar Ƙur'anin? Ta yaya za ku bar sunnar Manzon Allah ku koyi da Yahudu, ku koyi da Nasara? Ma'ana ka duba sigar Allah ya ce wa kaifa, ta yaya, wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku kafirce? Wa antum tutla alaikum ayatullahi, alhali ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasulu, kuma sannan a cikin ku akwai manzansa. Ai ma'ana in ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya nan, ma'ana a cikin ku akwai littafin Allah, shine Alqur'ani. A cikin ku kuma akwai hadisan manzon Allah da sunnar sa mutahhara tsarkakekkiya, ana karanta ta, kuna karantawa da kanku. Ta yaya za ku kafirce wa Allah bayan ga Alqur'ani ga sunna a tsakaninku? Mafiya yawan mutanen da kaga suke fitowa suke irin wannan abun, wallahi ba masu addini ba ne. Wanda yake da addini, ai shi ko mai ya zo ko mai ya fito, yana duba mai addinin ya ce a yi. Ko kuma muna nufin addininmu kara zube bar mu? A'a, ka duba, in ka ce at kai atishawa, akwai abin da addinin ya ce ka ce, akwai abin da addinin ya ce a ce ma. Shi addinin atishawa wannan in kai cas ka face.
To akwai abin da addinin ya ce kai ɗin ka ce. Idan ka ce, akwai abin da addinin ya ce kai ɗin a ce ma. Da kai da ka faɗa da wanda ya ce ma, duk kuna tarayya cikin lada. Idan kana cikin barci sai kai mummunan mafarki sai ka farka, akwai abin da addinin ya ce ka yi. In za ka shiga banɗaki, akwai yadda addinin ya ce ka shiga, akwai yadda addinin ya ce ka fito. In kai sabuwar riga za ka sa ta, akwai yadda addinin ya ce ka sa ta, ko ba sabuwa ba ce, akwai yadda addinin ya ce ka sa, ka fara sa hannun, ka fara sako ta daga hannun dama. In wando ne, ka fara sako shi daga kafar mai kafar dama. Ba wani abin da addinin ya barka. To idan ka shiga wani hali na kunci ko na azzaluman shugabanni misali da mutane suke tsammani ko na kaza, to nan ne kuma addinin ya barka kai yadda kake so? Nan ne addinin bai nuna ma abin da za ka yi ba? To ta yaya za ka kafirce wa abin da addinin ya ce, alhali tare da kai Alkur'ani akwai sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? A sallah ka yadda ka bi manzan Allah, amma idan wani abu na kunci ko na damuwa ko na rikicewar ƙasa ya same ka, sai ka bar manzan Allah, sai kai koyi da abin da Yahudawa suka ce. Musulunci ya cika? Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ce wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku kafirce, wa antum tutla alaikum ayatullahi, alhali ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasulu, kuma a cikin ku akwai manzansa. Sai Allah ce wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya riko da addinin Allah, duk wanda ya riko da abin da aka aiko wannan manzo da shi, faqad hudiya ila siratin mustaqim, wannan kan ya shirya zuwa ga hanya wacce take miƙaƙƙiya, wacce za ta kai shi har cikin gidan aljanna. Amma wanda ya ƙi riko da addinin Allah, to wannan shi kan shikenan ya fanɗare ya tafi. In ya koma zuwa ga Allah kuma zai samu sakamakon da baya tsammani. Sai Allah ya ce mai:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani fa, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, matuƙar jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ma'ana ku ƙara jin tsoronsa, ku tsare dokokinsa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fassara ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, sai ya ce shi Allah an yuta'a fala yu'sa, ai masa da'a kar a saba mar. Komai za ka yi, ka yi ƙoƙari ka kirdadi yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a, ka kiyayi saba wa subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin ma'anar haƙƙa tuƙatihi, ai masa da'a kar a me, kar a saba masa. Wa an yuzkara fala yunsa, a ambace shi kar a manta da shi. Yanzu ya kamata mu gane alaƙar mu da Ubangiji ne ba ta da kyau, masifu suke samun wallahi. Yanzu ka samu wani sai ka ce masa game da ambatan Allah subhanahu wata'ala, yanzu ga mu da yamma, mai manzan Allah ya karantar da mu idan yammaci yayi ya za mu ambaci Allah, me da me da me za mu ce? Manzan Allah ya ce mu ambaci Allah, za mu samu lada, za mu samu kariya har zuwa salar asuba ko kuma har zuwa fitar alfijir. Idan asubahi ta yi, mai manzan Allah ya karantar da mu mu ambace shi har zuwa za mu samu kariya, za mu samu lada har zuwa yammaci. In ma ba wannan ba, ka faɗa min yadda ake ambatan Allah, irin su la ilaha illallah, irin subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, irin subhanallahi wa bihamdihi, irin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah. Waɗannan abubuwa a samu musulmi yana yawaita ambatan Allah subhanahu wataala, baya zama ya manta da Allah. Amma wani sai ka samu babban abin ambatansa shine kiɗa, waƙe-waƙe. In ka ji ya sa earpiece a kunnensa, waƙa ne zai ji.
In ka ji ya sa wani abu, waƙa zai ji. Sai manzon Allah sallallahu alaihi, Abdullahi dan Mas'ud ya ce ko manzon Allah ya ce wa an yushkara, kuma a gode wa shi Allah subhanahu wataala, fala yukfaru, kar a kafirce mar. In Allah ya maka ni'ima, ko mun kankanta ta, gode wa Allah da ita. Kar ka kafirce wannan ni'imar, kar ka kafircewa wannan ni'imar. Kafircewa ni'imar Ubangiji yana kawar da ni'imar. Kafircewa ni'imar Allah, kar ka ce kuma in wani an ce ni'ima, idan an ce ni'ima wani sai ya ɗauka sai an tara kuɗi an baka. A'a, idan Allah subhanahu wata'ala ya sa ka wayi gari kana da lafiya, to ai daga cikin ni'imomi na Allah subhanahu wata'ala ka wayi gari da ni'imar lafiya. Wannan ni'imar godewa Allah akanta, godewa Allah. Allah ya ma ni'imar ji, ya ma ni'imar gani, ya ma ni'imar ɗanɗano, ya ma ni'imar taɓawa, filin ka ji wani abu. Dukka wa'annan ni'imomi ne. In kasuwa kake yi, sai ka je kawai gare ka je kasuwa, kana tsammanin za ka samu ribar naira 40,000, sai Allah ya kaddara gaba ɗaya har kasuwa za ta rufe sai ka samu 5,000. Gode wa Allah da ni'imar wannan 5,000 ɗin, roƙi Allah albarka a kanta, sai Allah ya sanya albarka a 5,000 ɗin, ya tsare maka matsaloli masu yawa. Da haka haƙƙa tuƙatihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi da cewar ayi wa Allah ta'a, kada a saba masa, a ambace shi, kada a manta shi, a gode masa, kada a kafirce masa. Wala tamutunna, sannan kada ku yadda ku mutu, kada ku yadda mutuwa ta riske ku, illa wa antum muslimuna, face kuna riƙe da wannan addini na musulunci. Wannan addini da muka gani, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne a gurinmu. Wanda duk ya mutu yana musulmi, musulmi na gari, wanda duk ya mutu yana musulmi, musulmi na gari, wallahi ya haɗu da ni'imar Allah wacce ba ta da ƙarshe. Wannan hayaniyar duniyar da muke gani ai aikin banza ne. Tamamun ni'ima, cikar ni'ima shine almautu alal islam. Idan numfashinka na ƙarshe ya fita kana mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi ka more, wallahi ka ji daɗi. Hasali fa rubuce-rubucen maluma yana nuna mana mai imani baya gane ma kamar ya mutu, saboda mutuwar ran yana fita ne sai kuma ya ga kamar wani abu na mafarki yake, har abin ya shiga masa mai mafarki. Wasu maluman suka ce ba zai gane tabbatacce mutuwa ne ta riske shi ba sai ya shiga kabari. Yayin tambayar mala'iku sai gane tabbas fa ashe mutuwa ce ta same shi. Amma lokacin da ran ruhin yake fita, yana shiga wani al'amari ne kamar mafarki. Saboda Allah subhanahu wata'ala ce wan nazi'ati gharqa, sai Allah ce wan nashidati. To idan nashidati nashida ne suka zo masa, ran yana fita cikin annashawa, ran yana fita cikin kwanciyar hankali, har sai ya ga kamar wani bacci yake wani mafarki irin yadda ya saba mafarki a rayuwarsa. Imani kenan. Sannan kuma in ya je can ɗin ma mala'iku suka tambaye shi kuma su nuna mar gurin da zai zauna zuwa ranar da Allah zai tashe shi, nan ma kuma sai ya shiga ni'ima ta ni'ima ta ni'ima ta ni'ima. Ashe kenan mutuwa a wurin mai imani ba ƙaramin alkhairi ba ne. Da haka Allah subhanahu wata'ala ce kada ku yadda ku mutu illa wa antum muslimuna. Wata rana an ce Abdullahi dan Abbas huwa jalisun inda al-Ka'aba, yana zaune a jikin Ka'aba, wannasu yatufuna hawla al-bait, mutane suna ta dawafi suna kewaye ɗakin Allah. Da ya dube su fa qara'a hadhihi al-aya, sai karanta wannan aya, wa qala, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ce ya ku waɗanda kuka imani, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah matuƙar tsoronsa, wala tamutunna, kada ku yadda ku mutu illa wa antum muslimuna, face kuna musulmai masu miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce musu lalle a cikin jahannama, lalle a cikin jahannama Lalle a cikin jahannama, law anna qatratun minan nar, da dai wani ɗugu ɗugu na wuta zai zuba a cikin duniya kamar yadda ɗigon ruwa yake sauka a ƙasa, ya ce da ya lalata abin da mutane suke rayuwa da shi a duniya. Qatratun, ɗugu, kamar ka ɗiba a cikin wannan yanzu ka sa ko ka zuba hannunka ɗis ya sauka, ba shine qatra ba? To da a ce ya wannan na wuta zai sauka a duniya, duk abin da ka san ɗan adam yake rayuwa da shi, saboda masifa da bala'in wannan ƙatarar sai ya lalace. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce, wa kaifa, idan wannan ƙataratun minan nar zai in ya sauka a duniya zai ɓata abin da mutane suke rayuwa da shi, fa kaifa biman kana ta'amuhu azzaqum? Yace yaya kuma wanda shi a cikin wutar ma abincinsa shine itaciyan zaƙumiya? Allah ya ce inna shajarataz zaqum da'amul athim. Lalle itaciyar zaƙumiya abinci ne na masu saɓan Allah subhanahu wataala. Kenan ɗan adam ya ta ƙoƙari, ya ta roƙon Allah, ya ta ƙoƙarin tsayawa, ya ga har lokacin da mutuwa za ta riske shi ya mutu yana musulmi na haƙiƙa. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne a wurin Allah. Sai Allah ya ce me?
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Na'am. Allah ya ce wa'tasimu, kuma ku yi riko bi hablillahi jami'an, da igiyar Allah gaba ɗayanku. Hablullah, maluma suna fassara shi wal Qur'an, domin cikin hadisi ingantacce manzon Allah ya ce inna hadha alqur'ana huwa hablullahi almatin. Lalle wannan alqur'ani ita ce igiyar Allah wacce take bayyananniya mai ƙarfi, wa nurun mubin. Annabi ya ce kuma haske ne wanda yake mai shiryarwa. Annabi ya ambaci wannan alqur'ani hablullahi almatin. Wanda ya riƙe alqur'ani to yayi riko da igiyar da za ta kai shi har cikin gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ja'ala alqur'ana amamahu qadahu ila aljanna. Wanda fa duk ya sanya alqur'ani gaba gare shi, to alqur'ani zai kai shi zuwa gidan aljanna. Da haka Allah ya ce wa'tasimu, kuma ku riko bi hablillahi, da igiyar Allah, jami'an, gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Ai ku riko da littafin Allah da addinin Allah, kada ku rarraba akan wannan littafin, kada ku sassaba cikin addini kamar yadda Yahudu da Nasara suka sassaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iftaraqatil yahud, Yahudu sun kakkasa addinin su ala 71 firqa, kashi 71. Sannan bai ce kulluhum fin nar illa wahida, duk wuta za su shiga sai me? Sai guda ɗaya. Ma'ana sauran duk sun kama son zuciya, sauran duk sun kama son zuciya, sai guda ɗaya ne suke kan wanda yake mai alkhairi. Sannan bai ce waftarakatin nasara, nasara kuma sun kakkasa addininsu 72 firqa, 72, kulluhum fin nar illa wahida. Sai annabi ya ce wa sataftariqu ummati, da sannu al'umma ta za ta karkasa ala 73 firqa, kashi 73. Sai annabi ya ce kulluhum fin nar illa wahida, duk 72 wuta za su tafi sai guda ɗaya. To sahabbai su sun san annabi ya ce za a karkasu, za a rarraba, to babu abin da zai hana karkasuwar da rarrabuwar, domin annabi yana faɗa ne da faɗar Allah. To sai suka tambaye annabi, yanzu maimakon yaya za mu ya manzan Allah ba za mu rarraba ba, yaya za mu tsare rarrabar? Sun san tunda annabi ya ce za a yi, ubangijinsa ne ya sanar da shi kuma za a rarraba.
To sai suka tambayi Annabi, wacce ce wacce za a bi a tsira a cikin 73? Sai Annabi ya ce, wanda ya kasance a irin abin da nake kansa yau da sahabbaina. Sai ka duba, Annabi yana raye da sahabbansa, me da me da me suke yi, menene da menene kuma yanzu kago shi kai ya fita ya koma son zuciya. Ha? Yanzu irin abubuwan da mutane suke yi da sunan addini, sai su duba su gani. Annabin nan yanzu ɗauki irin a ce sadakar uku, ai Annabi an mutumar ko ya yana raye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar ‘ya'yansa da yawa yana raye sun mutu ko? Annabi yana raye ‘yarsa Zainab ta rasu. Annabi yana raye ‘yarsa Ruqayya ta rasu. Annabi yana raye ɗansa Ibrahimul Mu'azzam ya rasu. Annabi yana raye ɗansa Qasim ya rasu. Annabi yana raye ɗansa Abdullahi ya rasu. Wayannan biyar kinan Annabi gaba ɗaya ma ‘ya'yansa Ummu Kulsum da Fadima su ya bari a raye. Ummu Kulsum ma ta rasu. Annabi ‘yarsa ɗaya ma ya bari a raye, Fadima. ‘Yarsa ɗaya ce tak ya batta tana raye, ita ma kuma bayan wata 6 ta bi shi. To sannan Annabi yana raye sahabbansa sun mutu. Annabi yana raye matar da a cikin matansa ba wacce ta fi ta a wurin shi manzon Allah ɗin, ita ce Khadija, yana raye ta rasu. To shin waɗannan iyalai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ka duba ka gani, tunda an mutu Annabi, waye da ɗan Annabi ya rasu Annabi ya ce ku zo ranar 3, ku zo ranar 7, ku zo ranar 40, ku zo bayan shekara mai masa sadaka? Babu. To amma Annabin yana raye me yayi? Annabi tun kun binne ɗan uwanku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallaitum alal mayyit, idan kuka yi sallah dan uwanku ku binne shi, fa akhlisa lahu du'a, ku keɓance masa addu'a, kumar addu'a. Sai Annabi ya ce al'ana yus'alu, a yanzu za a tambaye shi, yana da buƙatar addu'ar ku, ku roƙa mar Allah athibat. To amma sai mutane su zo ranar 3, sai mutane su zo ranar 7, sai mutane su zo ranar 40. Wannan abin ƙago shi suka yi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma manzan Allah ya nuna mana addu'a tun daga ran da mamaci ya mutu, ba ran da idan ka tuno da mamacinka, musamman uwa da uba, su kan ma musulunci yana fatan duk aikin alkhairi da kai, in dai ka ɗaga hannunka za ka yi addu'a, kar ka manta da mahaifiyarka, kar ka manta da mahaifinka, matuƙar sun rigaye ka. Kai manzon Allah ma ya ce wanda yake son Allah ya shimfiɗa mar, ma'ana ya yalwata masa cikin arzikinsa, to ya yi wa iyayensa addu'a. Kanu hayyan aw mayitan, a raye suke ko kuma kana hayyan aw mayitan, a raye suke ko a mace, ya rinka musu addu'a. Da haka Allah maɗaukakin sai carke ce wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ma'anar karkasuwa anan shine wannan ya kama san zuciya, wannan ya kama san zuciya, wannan ya kama san zuciya, mutane su bar asalin abinda manzon Allah ya zo da shi, sun kama san zuciya. Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi, ku tuna fa ni'imar da Allah ya yi akan ku. Allah yana tunatar da Aus da Khazraj da mu kuma a kowane zamani, a kowane lokaci, Allah ya maka ni'imar musulunci. Wallahi musuluncin nan ba ƙaramin ni'ima ba ne. Yanzu in ka ga arne, in ka je ƙasar arna an suka yi wani abu, yanzu arne ba ruwansa. Yanzu arne sai ka ga da arne da matar arne da 'yar arne, namiji da mata, in suka ga dama sai su je bakin beach, kowa daga shi sai pant. Wallahi ba ruwan arne. Me yasa? Ba shi da addini. Sai ga arne a beach, shi daga shi sai pant, matarsa daga ita sai pant, yarsa daga ita sai pant, ɗansa daga shi sai pant. A wannan kuma a hakan shine ƙarshen wayewa da cinyewa, bai ɗauki komai komai ba. Amma mu Allah ya azurta mu da musulunci. Yanzu dubi addinin musulunci, yau idan wani ya faɗi ya mutu uba, kowa Allah ya gaya masa rabansa ko? Wannan yana ciki, wannan baya ciki, wannan kasansa kaza ne, wannan kasansa kaza ne, inda wannan, wannan baya nan, inda wannan, wannan din ya daga wannan zuwa kaza.
Ba batun tashin hankali ko tunani a ce yaya za ka yi ba. Amma yanzu dubu waɗanda ba musulmai ba, in an mutu an shiga rudu, yaya za a yi da tarikar, yaya za a yi abin da aka bari, sai dai a yi abin da kowa suke a gefensu. In akwai yadda Inyamurai suke yi, in akwai yadda Yarabawa suke yi, in akwai yadda Maguzawa suke yi a cikin Hausawa, in akwai yadda kaza, sai dai mutane su abin da gefensu ya tanadar musu. Amma idan kana musulmi, kana ƙasar China ko kana Malaysia ko kana Najeriya, sai uba ya faɗi ya mutu, sai ya bar magada a bayansa, kowa ya san ga abin da Allah ya ce a bawa ne. Wannan ƙaramar ni'ima ce? To haka Aus da Khazraj ɗin su ma Allah ya tunatar da su, wadhkuru ni'matallahi, ku tuna ni'imar Allah subhanahu wata'ala da ya akan ku, idh kuntum a'da'an, yayin da da a baya kun kasance abokanan gaban juna, fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zuciyarku, ya tattaro ku. Ai Allah ya gaya mana cikin wata sura, Suratul Anfal, law anfaqta ma fil ardi jami'an ko ma allafta baina qulubihim. Yadda tsananin adawa da yaƙe-yaƙe yawa tsakanin Aus da Khazraj, Allah ya ce wa manzon Allah, da za ka ci yadda abin da ke duniya gaba ɗaya na dukiya, ka jika wa'annan, ka jika wa'annan da kuɗi, ma allafta baina qulubihim, ba za ka iya hada tsakaninsu ba. Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah shine ya hada tsakaninsu da musulunci. Innahu, lalle shi Allah, azizun, mabuwayi ne, hakimin, kuma mai hikima ne. Ta haka Allah ya ce idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum wa kuntum, da fa kun kasance lokacin kuna kan kafirci, ala shafa hufratin minan nar, kuna bakin wata gaba ne ta wuta, inda kun mutu a lokacin musulunci bai zo ya same ku ba, to sai wuta. Amma fa anqadhakum minha, sai Allah ya tsimar da ku, Allah ya tserar da ku daga fadawa wannan wutar. Sai Allah ce kazalika, kamar haka ne, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana muku ayoyinsa daki daki, la'allakum tahtaduna, lalle ne za ku shirya. Sai Allah ya ce me?
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Insha Allah wannan za mu dakata. Wannan muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu cikin ladansa. Wanda muka kuskure kuma, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Mafi alkhairin abu shine abin da aka faɗa kaɗan kuma aka yi aiki da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala cikin sunayensa kyawawa mu tawassuli mu kankantar da kanmu. Abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu na fitine-fitine da rikice-rikice da sacen mutane da bala'o'i kala-kala, mu kaskantar da kanmu a kowane lokaci muka yi aikin alkhairi, mu roƙi Allah, Allah ka mana ƙarshen wannan al'amari, Allah ya yi mana wannan masifa, Allah ya yi mana wannan bala'i. Ba abun da yake gagarar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan ansa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce ana inda abdi zanni, ina gunda, ina inda bawana yake zatona, wa ana ma'ahu idza da'ani, kuma ina tare da shi yayin da ya kira ni. Da haka kullum mutane kar su yi wa Ubangiji mummunan zato. Hatta kana musulmi ka rinka tsammanin kamar ba za ka samu gafarar Ubangiji ba. Annabi ya ce wannan mummunan zato ne wa Allah, kuma wannan zaton da kake wa Allah shi za ka samu. Haka mu ma bai kamata mu yi wa Allah mummunan zato akan ƙasar mu ba. Mu zata wa Allah, mu zaci alkhairi a wurin wa? A wurin mahalicinmu. Mu roƙi Allah sai mu tsammaci alkhairi, mu zaci alkhairi daga wurin Allah. Allah zai iya yaye mana wannan abin da muke cikinsa. Allah sai yaye mana. Amma idan ranmu ma ya ɗauka, kai, ai Najeriya kan ba ta gyaru ba, Najeriya kan kaza, kuma mafiya yawan abin da ke fita a bakunan mu 'yan ƙasar ba alheri ba ne, ba alheri ba ne, ba alheri ba ne. To yaushe za mu samu alkhairin? Kenan babu rana. Amma mu roƙi Allah subhanahu wataala. Annabi ya ce udu Allah wa antum muqinina bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa da samun biyan buƙata. In kuka roƙi Allah, ku kaddar Allah zai amsa insha Allah. Ya Allah, muna kiranka da sunayenka kyawawa. Ya Allahu, ya Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Qudus, Assalamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru, Al-Khaliqu, Al-Bariqu, Al-Musawwiru, Al-Ghaffaru, Al-Qahharu, Al-Wahhabu, Ar-Razzaqu, Al-Fattahu, Al-Alimu, Al-Qabidu, Al-Basitu, Al-Khafidu, Ar-Rafi'u, Al-Mu'izzu, Al-Muzillu, As-Sami'u, Al-Basiru, Al-Hakamu, Al-Adalu. Ya Allah, muna kiranka da sunayenka kyawawa waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ubangiji, muna tawassuli da wannan haɗuwa da muka yi a cikin wannan ɗaki daga cikin ɗakunanka a bayan ƙasa, muka karanta wannan littafi, littafinka da ka saukar wa manzanka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mun yi imani da wannan littafi. Saboda wannan taruwa da muka yi, muna tawassuli, ya Allah, abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasa, Allah ka yaye mana ya Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen sa ya Allah. Allah ka yaye mana wannan fitina ya Allah. Allah ka yaye mana wannan bala'i ya Allah. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ka yaye mana kunci a cikin wannan rayuwar. Mu karanta Fatiha, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا من بيده ملكوت كل شيء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.